Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne yau zamu fara leƙawa ne Gabas ta Tsakiya. Isra'ila ta kutsa kudancin Lebanon ta ƙasa da sunan gama da ƙungiyar mayaƙan Lebanon din, wanda shine karo na farko tun shekarar 2006. Ƙungiyar mayaƙan Yemen da Iran su ma sun kawai Isra'ilan hari a jiya. Amma kafin ku ji cikakken labarin, za ku ji ta yadda Isra'ila ke samun bayanan sirri kan ƙungiyoyin ƙasashen yankin har take iya kashe shugabanninsu. Kazalika za ku cewa ƙasar Rasha za ta ƙara yawan kuɗin da ke kashewa a fannin tsaro da kaso 25 a shekarar 2025. Shin me hakan ke nufi? Abubuwan za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ƙasar Isra'ila na jan wannan yaƙi da tsayi bayan Gaza ta ƙaddamar da kutse ta ƙasa cikin Lebanon, wanda shine karo na farko tun bayan wanda suka yi a shekarar 2006. Isra'ila ta tura dakaran sojanta a wani shiri ta kira na takaitaccen lokaci. Hukumar tsaron Isra'ila IDF sun ce sun fara kai har-hara ta ƙasa a yankunan da ke kan iyakarsu da Lebanon ɗin, amma har yanzu dakaranta ba su nutsa cikin Lebanon ba sosai tukunna. Rahotanni sun bayyana cewa Isra'ila ta tura division guda zuwa kan iyakarsu da Lebanon, wanda akasari yakan ƙunshi dakarun soji sama da 10,000, amma har yanzu Isra'ilan bata tabbatar da adadin sojojin da ta tura ba zuwa iyakar. Sai dai fayafayen bidiyon da ke yawo ya nuna mana cewa lallai Isra'ila ta tura dakarun soji masu ɗimbin yawa zuwa iyakarsu da Lebanon. A sama hakan tana ci gaba da kai hare-hare ta sama. Kuma har yanzu babu wani rahoto da ya tabbatar da cewa sojin Isra'ila na ƙungiyar mayaƙan Lebanon sun fuskanci junansu gaba da gaba akan iyakar. Wani rahoto kuma ya ce Isra'ila ta ce har yanzu ta waje take kai wa Lebanon hari. Haka ma ƙungiyar mayaƙan Lebanon ɗin ta faɗi. Ta ce har yanzu babu wani sojan Isra'ila da ya taka kafarsa a cikin Lebanon. A saman hakan wani rahoto da aka samu a daren jiya ya nuna dakarun sojan Lebanon ba na ƙungiyar mayaƙan Lebanon ba suna zuwa kan iyakarsu da Isra'ila ta kudanci.
قلت لك شيلوا عمي اهو. قلت لك شيلوا عمي اهو.
Bayan fitar wannan faifan bidiyo an riga samun rahotanni daban-daban da ke cewa ai Lebanon ta janye dakaran sojinta da kan iyakarsa da Isra'ila. Sai da cikin sauri hukumar sojin Lebanon ta fito ta karyata wannan rahoto. Ta ce ta ma ƙara tura dakaru ne ba janyewa ba. Kuma suna shirya kowane irin hari daga Isra'ila, wanda ya nuna mana cewa Isra'ila ba iya dakarun ƙungiyar mayaƙan Lebanon za ta fuskanta ba, har da dakarun sojin Lebanon. Ina fatan kun fahimta. Yayin da ita kuma hukumar tsaron Isra'ila IDF ta gaya mazauna ƙauyakun da ke iyakarsa Lebanon cewa su tattara ina su ina su su ƙara gaba, musamman wanda ke zaune a kudancin Lebanon. Sojojin na Isra'ila sun gaya musu cewa su bar yankunan su. A yanzu dai sama da mutane miliyan 1 ne aka raba da mahallinsu a Lebanon, sama da mutane 100,000 sun gudu zuwa ƙasar Syria domin ƙauracewa wannan yaƙi. Saboda Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare zuwa babban birnin ƙasar Beirut. Ta ce tana kai waɗannan hare-hare ne kan ma'ajiyar makamai da sansanonin mayaƙan ƙungiyar ta Lebanon.
Turned Lebanese villages next to
Ƙungiyar mayaƙan Lebanon sun mai da ƙauyukan Lebanon da ke kusa da iyakar Isra'ila zuwa sansanin soji. Suna shirin kai wa Isra'ila hari. Ƙungiyar a shirye take ta amfani da waɗannan ƙauyuka a matsayin fage na shirya hari makamancin na ranar 7 ga watan Oktoba cikin Isra'ila. A yanzu duk komai na neman kwacewa, munanan ayyukan Isra'ila na ta rura wutar wannan al'amari ya haifar da faɗace-faɗace a yankuna na Gabas ta Tsakiya, a ciki har da yammacin kogin Jordan, domin a can ma sojojin Isra'ila na gudanar da ayyukansu, sai dai a can ɗin sun fuskanci tarjiya. Domin an ce mazauna yankin su ma suna da makamai, su riƙa musayar wuta da sojin Isra'ila. Bafalastine guda ne ya rasa ransa, an raunata sojin Isra'ila har guda huɗu. Wani zagin kuma Isra'ila na kare kanta daga harin rokoki. Wannan taswira na nuna duk wani guri da makamin kare sararin samanin Isra'ila yake. Ana kiran shi da Iron Dome Missile Defense System ko kuma Air Defense System, da yanda kuka damar kiransa. Kuma sojin saman Isra'ila ce ta saki wannan hoto. Kamar da kuke gani ya rufe ko ina, da inda kuka ganin jan maki yana nufin cewa akwai wannan makami a gurin. Ya baibaye ko ina a Isra'ila. 'Yan mintuna kaɗan bayan sakin wannan hoto, ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta harbo musu rokoki. A cewar rahoto, harin bai wa Isra'ila wata barna sosai ba, amma kamar sako ne ga Isra'ila na cewa ta iya yiwa sun kashe musu shugaba, ta iya yiwa sun sanyaya musu gwiwa, amma har yanzu suna da ƙarfin mayar da martani. Wannan shine saƙon ƙungiyar mayaƙan Lebanon zuwa ga Isra'ila. A duk lokacin da ƙungiyar ta ga dama za ta iya kai musu hari kuma a inda take so, saboda har yanzu suna da makamai masu dogon zango da ba su fargaba amfani da su. Hakan take a zukatan al'ummar ƙasar. A nawa ra'ayin dama ya kaɗanci Isra'ila ke da shi na cin galaba a cikin Lebanon, saboda 'yan turjiya suna nan da ƙarfinsu. Duk da cewa an kashe Hassan Nasrallah, akwai dubban da za a iya musanya shi da su. Makiya 'yan sahayoniya gab suke da rushewa bisa kisan Hassan Nasrallah, Allah ya masa rahama. Ya taɓa cewa suna musa maraba saboda Isra'ila ba za ta iya ƙara abin da ta fara ba.
Bugu da ƙari, ƙungiyar mayaƙan ta Lebanon na samun goyon baya daga Yemen. Ƙungiyar mayaƙan Yemen ta harba jerin gwanon jiragen yaƙi marasa matuƙa kan Isra'ila a jiya kafin harin da Iran ta kai musu. Ƙungiyar ta ce ta kai hari ne zuwa birane biyu na Isra'ila, Tel Aviv da Eilat. Sun kai hari ne sansanin sojin Isra'ila kuma sun yi nasara. Sun saka muku sanarwar da ƙungiyar ta fitar a shafi na Telegram saboda a nan ba za su bari ba. Akwai wani bidiyo da na yi ajiya, har yanzu suna bincike a kai, ba su sake shi ba saboda na nuna fuskokin mambobin ƙungiyoyin yankin. Ƙungiyar Yemen ta ce ta yi nasara a harin ta kai wa Isra'ila, ita kuma Isra'ilan ta ce ƙarya ne. Ai makamin su ya harbo yawancin waɗannan jirage marasa matuƙa da aka harbo daga Yemen. Wannan shine halin da ake ciki a gabas da ke. Isra'ila na fuskantar ɓangarori daban-daban, Lebanon, Yemen, nan gaba Syria da Iraki ma za su iya shiga, ga kuma Iran. Duk da cewa ita Iran ɗin ta ce ta kammala nata hararan, sai dai idan Isra'ilan ce ta mayar da martani, to martaninsu na gaba su ma zai fi zafi. Idan Allah ya kai mu gobe zan kawo muku cikakken labari akan harin da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila a daren jiya. Babu ta yadda za a Isra'ila ta shiga har cikin birnin Beirut ta kashe shugaban ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Babu ta yadda za a yi ta shiga har cikin ƙasar Iran ta kashe shugaban ƙungiyar mayaƙan Gaza ba tare da taimakon bayanan sirri ba, ko kuma in ce ɗan leƙen asiri ba gurba a cikin waɗannan ƙungiyoyi. Da haka ta ne Isra'ila take iya saka ɗan leƙen asiri a cikin ƙungiyoyin. A cikin rahotanni, Isra'ila na amfani da hanyoyi daban-daban wajen samun bayanan sirri. Akwai satellite images, wato hotunan tauraron ɗan adam, akwai kutsen yanar gizo, ɗan leƙen asiri da dai sauransu. Waɗannan su ne abubuwan da suke haɗawa kafin su kai hari. Yanzu kuma za mu duba hanyoyin ɗaya bayan ɗaya. Na farko dai shine abin da suke kira da cyber espionage. Wannan ya ƙunshi kutsen yanar gizo, dasa abin bididdigi a wayar abokan gaba da ma dasa bamabamai. Amma kafin mu nutsa cikin wannan fanni, bari an ɗauke ku mu koma shekarar 2006, a lokacin da sojin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Lebanon suka yi kare jini biri jini. Bayan kwashe kwanaki 34 ana yaƙi, babu wanda ya nasara. Isra'ila ta ji cewa an kwance mata zani a kasuwa, an ci mutuncinta a idanun duniya. Hakan yasa suka shiga aiki. A cikin hukumar sojin Isra'ila akwai wata ƙungiya da ake kira da Unit 8200, na taɓa kawo muku labari akan ta. Aikin wannan ƙungiya shine tattaro bayanan sirri akan makiya ta hanyar kutsawa cikin wayoyinsu, datsar kira-kiran waya da suke hamma da saƙonni. Da aka bayan yaƙin su da ƙungiyar mayaƙan Lebanon a shekarar 2006, sai wannan ƙungiya ta sojin Isra'ila ta dukufa wajen tattaro bayanan sirri akan ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta hanyar kutsa cikin wayoyin jami'an su har ma da wayoyin shugabannin ƙungiyar. Sai dai ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta riga da ta sa ran cewa hakan za ta iya faruwa, inda suka aje wayoyi suka koma amfani da wata ƙaramar na'ura ta tura gajeren sako da ake kira da Pegasus. Amma kuma ita ma Isra'ila ta sauya dabara. Ta kafa wani kamfani da zai riƙa safar waɗannan ƙananan na'urori zuwa ƙasar Lebanon, wanda a nan ne suka riƙa saka bama-bamai a ciki. A cikin rahoto, aikin haɗin gwiwa ne tsakanin hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad da hukumar tsaron Isra'ila IDF da wannan ƙungiya tasu da ake kira da Unit 8200. Sai a shekarar 2008 suka fara yawan makiyan nasu ɗauke daidai. A wannan shekara sun kashe ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar mayaƙan Lebanon, ana ce da shi Imad Mugniya. A shekarar 2020 sun bi diddigin shugaban dakarun juyin juya halin ƙasar Iran Qasim Soleimani daga birnin Beirut zuwa Baghdad, inda Amurka ta ba da damar a kashe shi a can. Sai a watan Yulin wannan shekara suka kashe wani babban kwamandan ƙungiyar mayaƙan Lebanon mai suna Fuad Shukur. Sun yi hakan ne duk da taimakon bayanan sirri. Wanda ya kama kan hanya ta biyu da Isra'ila ke amfani da shi, wato kutsa cikin ƙungiyar ta hanyar amfani da jami'an leƙen asiri. Sun kware ta wannan fanni matuƙa. Suna amfani da manyan shugabannin ƙungiyar wajen tattara bayanan sirri. A shekarar 1960 sun yi amfani da wani mutumi a Syria, ana ce da shi Eli Cohen. A shekarar 1980 sun samu wani a ƙasar Masar mai suna Ashab Marwan. Ashab Marwan shi ya ba su bayanan sirri akan wani yaƙi da ake kira da Yom Kippur. Amma tambaya ana ita ce, ta ne Isra'ila take iya sanya zukatan waɗannan mutane? Na farko dai suna amfani da karuwai wajen yaudarar mutanen. Karuwan za su ɗauki hoton mutane tsirara su tura Isra'ila, ita kuma Isra'ila ta amfani da hoton wajen yi musu barazana. Ta su su ba su bayanan da suke so. Wasu lokutan sukan yi amfani da jakadai, wasu lokutan su yi amfani da ma'aikatan filin jirgi domin sanin shige da ficen waɗanda suke so. Sannan suna amfani da kuɗi. Kamar shi wannan ɗan leƙen asiri nasu na ƙasar Masar Ashab Marwan, an ce suna bashi daga dala 50,000 dala 100,000 akan duk wani bayanin sirri da ya kawo, ga kuma kyaututtuka da suke bashi. Yawancin waɗannan mutane dai suna ƙarƙashin takunkuman ƙasashen yamma, shi yasa duk wani kuɗi da Isra'ila za ta ba su suke ganin su da yawa. Kuma ya samar da sakamako mai kyau ga haramtacciyar ƙasar ta Isra'ila. Tsohon shugaban ƙasar Iran Muhammad Ahmadinejad ya taɓa cewa suna da kwamitin wasu ƙwararru da za su ji da irin waɗannan 'yan leƙen asirin na Isra'ila. Abin mamakin shine shugaban wannan kwamiti nasu ɗan leƙen asirin Isra'ila ne, har ma da wasu mutane 20 a cikin kwamitin.
Waɗannan su ne hanyoyin da Isra'ila ke amfani da su wajen samun duk wani bayanan sirri akan abokan dabinsu a Gabas ta Tsakiya. Sannan suna kashe maƙudan kuɗaɗe a wannan fanni. A cewar rahoton, a duk shekara, a duk kasafin kuɗin na duk shekara, ana ware dala biliyan 2 ga hukumar leƙen asirin ƙasar Mossad. Sannan sukan ba da lokaci ga duk wani abin da suke so, ba sa gaggawa. Domin rahoton ya ce tun shekarar 2006 suke bin diddigin Hassan Nasrallah. Su tashi kashe shi ba sai bayan shekaru 18. Isra'ila na matuƙar ɗaukar kasada wajen gudanar da ayyukanta a Gabas ta Tsakiya. Inda a ce wata ƙasa ce ke samun bayanan sirri irin wanda suke samu, ba za su je kai tsaye su kashe mutum ba. Yawanci suka bi hanyar doka ne. Ita kuma Isra'ila tana kashe mutum kai tsaye ba tare da fargabar abin da zai biyo baya ba. Kuma suna iya yin hakan ne da taimakon ƙasashen yamma da ke kare su ta kowane ɓangare, shi yasa ba a ɗora musu laifi. Sai dai kuma ba a koda yaushe ba ne irin waɗannan dabaru ke aiki. Ku duba harin da ƙungiyar mayaƙan Gaza ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata. Kwata-kwata Isra'ila ba ta da masaniya akan wannan harin kafin a kai shi. Yanzu kuma mu duba yaƙin Ukraine da Rasha. Moscow za ta ƙara yawan kuɗin da take kashewa a fannin tsaro da kaso 25 cikin 100 a shekarar 2025, wanda ke nufin cewa tsaro kawai zai lunkuma kaso 6 cikin 100 na gabaki ɗaya GDP ɗin ƙasar. Kuma shine mafi yawan kuɗin da kashe a fannin tsaro tun bayan yaƙin cacar baki wato Cold War. Amma shin me hakan ke nufi? Amsa ita ce tattalin arzikin ƙasar. A yanzu tattalin arzikin ƙasar Rasha da ƙarfinsa yake, duk da taimakon kuɗin da suke kashewa a fannin tsaro saboda takunkuman da ƙasashen yamma suka ƙaƙaba musu. Sai dai masana tattalin arziki sun ce hakan ba zai ci gaba da kasancewa ba na dogon lokaci ne, takaitaccen lokaci ne. Hasali ma Rasha za ta iya fuskantar wani abu da suka kira da recession, wato taɓarɓarewar tattalin arziki, idan har suka zaɓa kawo ƙarshen yaƙin da suke da Ukraine. Ga dai cikakken labarin.
За Россию! За победу! Ура!
A jiya ne cika kwanaki 949 ana yaƙin Ukraine da Rasha. Filin dagas yana nan yadda yake, babu abin da ya sauya, ana ci gaba da musayar wuta, sojin Rasha na ci gaba da samun nasarori a gabashi, yayin da wasu ke ba ta kashi da sojin Ukraine din a yankin Kursk. Wanda yake nuna mana cewa kamar yaƙin ba zai kare ba a nan kusa. Sai dai kuma Ukraine na da nata hangen nisan. Shugaban ƙasar Zelensky ya yi imanin cewa zaman lafiya na nan kusa fiye da yadda duniya ke tunani. Ta ɗayan zagin kuma alamun sun nuna cewa hangen nesa Rasha daban yake da na Zelensky. Moscow ita tana shirya wa yaƙi ne na dogon lokaci, mun gani a cikin kasafin kuɗin su na shekarar 2025. Moscow za ta ƙara yawan kuɗaɗen da take kashewa a fannin tsaro da kaso 25 cikin 100 a shekara da za mu shiga. Za ta ƙara yawan kuɗin zuwa kuɗin ƙasar rubul tiriliyan 13 da biliyan 500, wanda ya daidai da dala biliyan 145. Wanda ke nufin cewa harkar tsaro ita za ta wawashe kaso 35 na kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025, kusan kaso 6.3 cikin 100 na GDP ɗin ƙasar baki ɗaya. Hakan zai kasance mafi yawan kuɗin da Rasha ta kashe a fannin tsaro tun bayan yaƙin cacar baki wato Cold War. Moscow bata tsaya a nan ba, ta mai da hankalinta kan tsaron cikin gida. Nan ma ta ware rubul tiriliyan 3 da biliyan 500, wanda ya daidai da dala biliyan 38 da za ta kashe a shekarar 2025. Idan aka haɗe kuɗin baki ɗaya zai ba da rubul tiriliyan 17 da Rasha za ta kashe akan tsaro kawai. Hakika waɗannan kuɗaɗe na da yawan gaske, kuma ya zama wajibi Rasha ta samu waɗannan kuɗaɗe ta wani fanni. Hakan yasa suke rage kuɗaɗe da suke kashewa a wasu fannonin. Mu ɗauki kuɗaɗen da suke kashewa a fannin walwala da jin daɗin al'ummar ƙasar. A shekarar 2025 gwamnatin ƙasar za ta rage shi da kaso 16 cikin 100. Wannan abu da Rasha take dai shi ake kira da military Keynesianism a turance. Tana kashe maƙudan kuɗaɗe akan tsaro domin haɓaka tattalin arzikinta. Ga kuma yadda abin ke aiki. Idan gwamnati ta kashe maƙudan kuɗaɗe a fannin tsaro, to kamar ta zuba hannun jari ne, domin zai samar da ƙarin ayyukan yi. Kuɗaɗe za su ringa shiga suna fita a tattalin arzikin ƙasar, wanda zai sa buƙata ta ƙaru yayin da tattalin arziki zai samu haɓaka. Wannan ita ce dabarar da Rashan take amfani da shi domin ƙauracewa takunkuman ƙasashen yamma. A wannan shekara tattalin arzikin nasu zai ƙaru da kaso 3 cikin 100. Sai dai a cewar masana tattalin arziki wannan dabara na da matsala. Idan aka ci gaba da amfani da ita na dogon lokaci, to za a samu tangarɗa akan hanya. Saboda kashe ƙarin kuɗaɗe akan harkar tsaro zai haɓaka ƙere-ƙere a cikin gida, wanda zai kai ga al'ummar ƙasa ma ba sa ƙaruwa da wannan hanya ko kaɗan. Hasali ma sai dai hakan ya karkatar da albarkatu daga abu mafi mahimmanci. Kuma a cewar rahoton hakan ta fara faruwa a Rasha. Da haka me yasa gwamnatin Rasha take ci gaba da amfani da wannan dabara? Amsar da ita ce ba su da wata hanya da ya wuce wannan. A yau ta iya yiwa tattalin arzikin nasu na da ƙarfi, amma ya fara nuna alamun gajiya. Na farko dai shine hawa farashin kayayyaki sun tashi da kaso 9 cikin 100 la'akari da shekarar ta gabata. A watan Satumba babban bankin Rasha ya ƙara yawan kuɗaɗen ruwa zuwa kaso 19 cikin 100, wanda shine mafi yawa tun bayan ɓarkewar yaƙin Ukraine da Rasha. Ga kuma matsalar da kuɗin ƙasar ke fuskanta, ƙasashen yamma sun ƙaƙaba musu takunkumi, wanda ke nufin cewa ba za a iya sauya kuɗin ba zuwa dala a ko'ina.
Haka ma kuɗaɗen da suke samu a fannin ɗanyen mai shi ma ya fara yin ƙasa. Gabaki da hakan ba alama bace mai kyau ga tattalin arzikin ƙasar. Masana sun tabbatar da cewa yaƙin da Rashin take da Ukraine shi kaɗai ne yasa Rasha bata faɗa taɓarɓarar tattalin arziki ba, wanda hakan yasa suke ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa a fannin tsaro. Amma shin Rasha za ta iya jure hakan kuwa? Za mu jira mu gani. To masu kallon duka duka dai an naka ƙarshen labaran namu ne. Mai za ku iya cewa dangan labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Akwai hanyoyi akalla guda huɗu da zaka bi ka samu kuɗi da su a shafin sada zumunta na Vendorstack. Na farko dai, a yau idan ka buɗe account ka fara ɗora bidiyo ko hoto, za a fara biyan ka ba tare da ka samu follower ko guda ba. Mai wuyar kawai ka samu masu kallo, wato views kenan. Na biyu, shafin Vendorstack ba kawai shafi ba ne da zaka je ka kalli bidiyo ko kuma ka ɗora bidiyo. Akwai dama da aka bayar ta buɗe shago, ma'ana store. Idan kana sai da kayayyakin ka, zaka iya sayarwa akan shafin, kama daga wayoyi, kayan sawa, kai duk wani abin da ka san dan adam yau zai siya ya amfani da shi, zaka iya ɗora a shafin Vendorstack kuma ka samu masu siya. Kuma baka da abubuwan da kake sayarwa, zaka iya reselling, ana zaka iya ɗora kayan wani ka ƙara naka ribar akai. Idan an samu mai siya, ka cire kasanka, a cire mai mai kaya nashi. Affiliate marketer, sunan dama ce a gare ku. Na uku kuma shine gift. A yau idan ka ce content creator, kana da followers, followers ɗinka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wannan gift ɗin kamar yadda ake bayarwa a TikTok. Sai dai na Vendorstack ya sha bamban da na TikTok. Na Vendorstack ba coin ba ne, kuɗi ne. A misali, yanzu kuna so ku bani wannan gift ɗin, za ku je ku searching profile ɗina Bash TV Hausa, sai ku zaɓi bidiyo na guda ɗaya, kuna taɓawa da ƙasa za ku ga inda aka sa gift. Wannan gift ɗin kana taɓa za a nuna maka adadin kuɗi daga ₦100 zuwa ₦1,000. Ka zaɓa daga ciki daidai ƙarfin ka, ka ba content creator idan kana da niyya. Muddin akwai kuɗi a wallet ɗinka. Na yi bidiyo akan yadda ake sa kuɗi a wallet ɗin Vendorstack, ku duba cikin shafi na za ku gan shi. Wannan dama ce a gare mu 'yan Afirka. Idan za ku lura, za ku ga cewa gabaki ɗaya shafukan sada zumuntan duniya an maida 'yan Afirka saniyar ware. Duk wata hanya da ake bayar da kuɗi, za ku ga cewa ɗaiɗaiku ne kawai ake bin mana. Ainihin muhimman hanyoyin da ake samun kuɗin ba a buɗe mana su. Ku maza maza ku sauke Vendorstack akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Kar ku manta ku follow ɗina a can @BashTVHausa, kuma ba zan damu ba idan kun bani gifts. Mu jami da ku a can.